Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Kafin ta ankara ta ji ya fisgo hannunta yana janta har zuwa falon Umma. Suka bar Aminu a tsaye baki buɗe yana tunanin shi kuma wannan wane? Don bai san Abdul ba kuma bai taɓa ganin twins ba, da ya san wane ne shi. Kamar yadda Dr. Muhammad ya gane shi ba tare da an faɗa mishi ba. Haka ya ja motar shi jikin shi a sanyaye ya bar gidan. Suna shiga cikin falon ya wurgar da ita kan kujera har sai da ta buge. Wata ƙara ta saki don ba ƙaramin zafi ta ji ba, ranta ya ɓaci sosai da wannan abin da Abdul yake mata. Dole ta ɗau mataki kuwa. Ƙafar shi ya ɗora a ɗaya kan kujerar ya sunkuyo da kanshi saitin fuskarta yana kallon ta. Na fuskanci so kike zuciyata ta tarwatse na mutu na bar miki duniyar gaba ɗaya. Don na fuskanci ba kya ƙaunar ganina, Nawwara. Sauke numfashi ya sannan ya ci gaba da cewa, kin san yadda nake bala'in kishin ki. Shi ne kike kwaso wasu ƙazaman samarinki cikin gidan nan, da uban me suka fi ni, eh, tell me. Hararar shi ta yi kafin ta ce, wallahi ka daina kiran su ƙazamai don sun fi min kai sau dubu, kuma kana kallo zan auri ɗaya daga cikinsu saboda na tabbatar masoyana ne na gaske, duk abin da na yi ba za su guje ni ba. Kafin ta rufe bakinta ta ji saukar wani lafiyayyen mari a kuncinta. Wani irin ihu ta saki tare da dafe kumatunta cikin masifa yana nuna ta da hannu ya ce, wallahi ki kiyaye ni, ba na ɗaukar raini. A gabana ki furta za ki auri wani daban ba ni ba, ki rubuta ki ajiye, ba wanda za ki aura sai ni. Kuma daga yau kada ki ƙara kawo wani ɗan iska cikin gidan nan, na gaya miki. Cikin wani ɓacin rai hawaye suka zuba daga idanunta, ta fara tafa hannu ta sannan ta ce, da kyau Abdul, kawai ka gaya min wannan gidanku ne kai tsaye, kada na sake kawo muku wani cikin gida. Daɗin abin ba daga sama na faɗo ba, ina da gidan, zan koma daga yau na bar maka gidan nan. Zan koma inda na fito. Kusan suman tsaye Abdul ya yi cike da mamaki, Nawwara wai yau za ta kirawo sunansa da Abdul kai tsaye. Lallai ya kai ta bango, kada fa garin neman gira ya rasa ido. Babu inda za ki Nawwara, muna tare, sai dai shi ya bar gidan. Da sauri suka juya bayansu, Umma suka gani a tsaye ranta a ɓace ta ƙaraso. Riƙe hannun Nawwara ta ta kalli Abdul ta ce, wallahi ka kiyaye ni Abdul, ina sane da yadda kake takura mata a gidan nan. Ana so dole ne ko kuma dole sai ta koma gidanka? Kwantar da kai ya yi tare da marairaice fuska ya ce, haba Umma, na san ke ma wallahi kina son ta dawo gidana da zama, ki lallaɓa min ita please. Harara Umma ta watsa mishi kafin ta ce, yaushe na faɗa maka haka? Ni ba ruwana, Nawwara wuce mu tafi. Suka tafi suka bar Abdul a tsaye a wajen ya rasa inda zai sa kanshi. Gaba ɗaya ya girgiza da jin kalaman Nawwara, ta daina so na kenan? Wata zuciyar ta ce mishi haka, da sauri ya girgiza kai ya ce, no, ba zai yiwu ba, na san Nawwara tana so na har yanzu, na san rama abin da na yi mata take. Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da cewa, I love you Nawwara, I really love you, ba zan iya barin wani ya aure ki ba, ke ce uwar 'ya'yana. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo daga idanun Nawwara, duk abin da yake tana kallon shi. Yana matuƙar ba ta tausayi amma dole sai ya gane kuskuren shi, a hankali ta furta, I love you too much Yaya Abdul. Yana gama faɗin haka ta shige cikin bedroom zuciyarta ba daɗi. Cikin wannan lokacin Aminu da Dr. Muhammad sun hura wa Nawwara wuta. Kowanne yana son ya turo magabatan shi wurin Abba, duk ta bi ta kiɗime ta rasa yadda za ta yi. Haka ɓangaren Abdul Abba ya hura mishi wuta lallai sai ya mayar da Jidda. Shi kuma wallahi baya ƙaunar sake zama da ita, ya tsane ta sosai. Tunda ita ta yi sanadiyyar raba shi da Nawwara, don haka ko kaɗan ya ƙi ya je gidansu. Shi so yake ya shawo kan Abba ya yarda ya mayar da Nawwara. Idan ya mayar da Nawwara sai ya bar Najeriya ɗin, ba zai dawo ba sai Jidda ta haƙura da shi ta auri wani. Sannan za su dawo don zai iya ajiye aikin shi a kan Nawwara.
To uwa, kun ji tunanin Major Janar Abdul Jabbar kenan. Jidda kuwa gaba ɗaya ta yi sanyi da Abdul Jabbar, ganin ko ta kirawo shi baya picking, ko message ta tura mishi babu reply. Haka ta haƙura da kiran nashi, ta fitar da ranta da sake zama da shi. Ta duƙufa da addu'a sosai Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Suna mutunci sosai da Nawwara yanzu, har waya suke da junansu. Ga shi tana yawan zuwa gidan don kawai ta ga twins ɗin suna bala'in burge ta. Har kaya take samu masu tsada ta siyo ta aiko musu da shi. Kiranta a waya da text message na ban haƙuri haka kullum Abdul Jabbar yake turo wa Nawwara. Amma ba ta ɗaukan wayar shi, text message ɗin kuwa ba ta karantawa, goge su take yi. Ya damu iya damuwa, ba shi Kano ba shi Abuja, kullum cikin zirga-zirga tsakanin Kano da Abuja. Har ya fara ba wa Anty Sadiya, Kausar da Salim tausayi sosai, suna bayan shi. Don su ba sa son Dr. Muhammad da Aminu. Salim har ya tsani su zo gidan, don har magana ya taɓa yi wa Nawwara amma hakan ta runtse idonta ta kore shi daga ɗakin, sam ta ƙi sauraron shi. Tuni Abdul Jabbar ya zuge 'ya'yan shi sun fara canja wa Dr. Muhammad da Aminu fuska. Ko wajensu ba sa zuwa idan sun zo, kuma duk lokacin da suka zo Na'im da Amir sun fara ɓata rai kenan har sai sun tafi. Tun ba su gane abin da twins suke ba har sun fara fahimta, don akwai lokacin da Dr. Muhammad ya kawo musu ice cream da chocolate da sweet. Ya miƙa wa Na'im, amma sai yaron ya yamutsa fuska ya ce, "Ka bar shi, mun gode don dadinmu yana siyo mana." Cikin mamaki Dr. Muhammad suke kallon su, amma ya daure ya ce, "Na daddyn naku daban, wannan daban, don haka oya karɓi ku je ku sha." "No, mun fi son na daddynmu, thank you." Amir ya faɗi hakan tare da kama hannun Na'im suka shige cikin gida. Ko ƙara waiwayar su ba su yi ba. Kunya ta rufe Nawwara kamar ta nutse a ƙasa, cikin sanyin murya ta ce, "I'm sorry doctor, ka yi haƙuri a kan abin." "Ba matsala Nawwara," Dr. Muhammad ya katse Nawwara duk ta kasa sakewa, can ya sauke numfashi kafin ya ce, "Anya twins ba suna taya babansu kishi ba? A yadda na fuskanta suna so ki koma wajen babansu." Cikin mamaki take kallon shi, ɗan murmushin yaƙe ya yi ya ce, "Ki daina mamaki, na gama gane su. In dai har kina so na ki bani na turo magabata na a cikin wannan week ɗin." Girgiza kai ta yi kuma ta ce, "Ba damuwa, Allah ya kai mu ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Cikin jin daɗi ya ce, "Amin summa amin." Daga haka suka yi sallama ya tafi. Ta dawo lokacin da ta shige falon Na'im da Amir ta ga suna waya da Abdul Jabbar. Fuskarsu ɗauke da farin ciki, suna ganin ta suka kwasa a guje sai bedroom ɗin Umma, kwafa ta yi tare da cewa, "Zan kama ku ne, za ku yi bayani ne." A cikin wannan satin ne Dr. Muhammad ya aiko manyan shi aka gama magana, sun bayar da duk wani abu har da sadaki. Sannan suka tafi aka rabu cikin farin ciki. A ranar Abdul Jabbar ya ji labari a bakin twins sun kirawo shi a waya har da kukansu. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ya ba, a lokacin ya bar duk wani aiki ya taho Kano. Bayan sallar isha'i ya ƙaraso gidan, kai tsaye ɗakin su Nawwara ya nufa. Lokacin tana waya da Ami, a fusace ya ƙarasa inda take ya karɓe wayar tare da kashe ta. Cikin jin haushin shi ta ce, "Malam, wai lafiyarka ƙalau ne? Ka san da wa nake waya ka kashe min?" Yana mata wani irin kallo ya ce, "Bai shige wannan saurayin naki ba mai wuya kamar mariƙin lema." Haushi ya ishi Nawwara, a fusace ta ce, "Eh, a haka na gani kuma nake son shi." Ɗan dukan bakinta ya yi da hannu, da sauri ta dafe bakin nata don da zafi. Cikin tsiwa ta ce, "Wallahi kada ka ƙara dukana, ka cuci wanda zai aure ni." Kallonta yake zuciyar shi na tafasa, yanzu ya zai rarrashi yarinyar nan tunda ta faɗa ta ƙi amincewa. To bari ya gwada ta ta rarrashi. Bata ankara ba ya tsuguna a gabanta ya dire duka gwiwoyin shi a ƙasa, cikin matuƙar marairaicewa da sanyin murya ya ce, "Na haɗa ki da Allah Nawwara, ki yi haƙuri ki yafe min. Ki yarda ki koma gidana, wallahi duk wata kyautatawa zan dinga yi miki, ba zan ƙara cutar da ke ba, please."
Kallon shi take cike da matuƙar mamaki ganin shi tsugune a gabanta. Yamutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Ni fa na gama zaman gidanka. Da matsayina da shekaruna na ajiye su a gefe. Ga ni a gabanki ina neman alfarma tare da ba ki haƙuri ki koma gida mu riƙe yaranmu. Ni fa ka yi haƙuri ka nemi wata ka aura ko ka mayar da Anty Jidda." Kallonta yake zuciyar shi na tafasa, shi fa da zai iya haƙura da Nawwara wallahi da tuni ya bar ta har abada, amma sam ba zai iya ba. Da shiru ta yi ba ta ƙara magana ba, daga bayansu ta ji an ce, "Mami, ki yi haƙuri ki yafe wa Daddy please." Da sauri ta ɗago kai ta ga Na'im da Amir fuskarsu shaɓe-shaɓe da hawaye. Hararsu ta yi ta fice daga ɗakin. Rungume su yayi yana rarrashin su, da ƙyar suka yi shiru sannan ya samu ya ja su zuwa part ɗin shi. Ranar Abdul Jabbar bai yi cikakken bacci ba, sai faman juyi yake tunanin yadda zai ɓullo wa al'amarin. Wani shegen murmushin mugunta ya saki ya tuno hanya ɗaya da zai bi ya samu Nawwara ta dole ma. Don haka nan take bacci mai daɗin gaske ya yi awon gaba da shi. Washegari da safe bayan an kammala breakfast, Nawwara da Fa'iza suka fito cikin shirin tafiya Gedi, za su yi 2 weeks a can su dawo. Bayan sun yi sallama da su Umma suna yi musu addu'ar su sauka lafiya. Suka fito farfajiyar gidan suna tsaye direba yana sanya musu kaya a boot. A daidai lokacin Abdul Jabbar ya fito daga part ɗin shi, jikin shi sanye da black trouser da t-shirt blue, ya yi kyau sosai cikin tafiyar shi ta ƙasaita ya ƙaraso wajen. Fa'iza ta gaida shi yayin da twins suka rungume shi suna faɗin, "Good morning, Daddy." Yana murmushi ya ce, "Morning, my sweet kids. Ina zuwa haka da safen nan?" Cikin dariyar farin ciki suka ce, "Kaduna za mu je gidan Baffa da Ammi." Murmushi ya yana jan kumatunsu ya ce, "Good, a gaida min da Baffa da Ammin." "Ok Baba." Kiss suka bashi a kumatu shi ma ya yi musu sannan suka ce, "Bye Baba." Suna faɗin haka suka shige cikin motar, daman Nawwara tuni ta shige ita da Fa'iza. Kallon ta yayi ya haɗe fuska sosai ta wani kau da kanta gefe alamar ba ma ta son ganin shi. Abin ma dariya ya ba shi, amma duk da haka sai da ya zura kanshi ta windo ɗin motar kunnenta ya raɗa mata, "Babu ko sallama ko? Wannan ɓata ran da kike baya yi miki kyau. In dai don ni ake ɓata rai a yi haƙuri na daina takura miki." Turo baki ta yi tare da ɗan ɗago kai ta saci kallon shi, wani mugun faɗuwar gaba ta yi lokacin da suka haɗa ido ganin yadda yake murmushin muguntan nan. Ta tabbatar in dai Abdul Jabbar ya yi wannan murmushin to akwai muguntar da ya haɗa. Ya Allah ka yi min tsari da muguntar Yaya Abdul Jabbar, tana gama faɗin haka a cikin zuciyarta. Barin jikin motar ya yana ɗaga wa Na'im da Amir hannu alamar bye. Yana tsaye a wurin har motar suka fita daga gidan sannan ya juyo ya shige part ɗin Umma. Zuciyar shi wasai da ita sai nishaɗi yake yi. Umma kanta ta yi mamakin ganin shi a haka yadda yake ta fara'a har ta fara tsarguwa anya Abdul Jabbar ba wani abin yake shirin aikatawa ba. Rabon shi da ta gan shi a cikin wannan har ta mance. Har ta kai da tambayar shi ta ce, "Abdul Jabbar, lafiyanka ƙalau kuwa?" Yana murmushi ya ce, "Me kika gani Umma? Gani na sai fara'a da nishaɗi kake kamar wanda aka yi mishi albishir da aljanna." Kwashewa ya yi da dariya yana kallon Umma wadda take bin sa da kallon mamaki ya ce, "Umma kin ban dariya wallahi, amma babu komai, just yau na tashi cikin farin ciki ne." Kallon shi Umma ta yi sosai sannan ta ce, "Ko wani abin ka shirya wa Nawwara ne? Yanzu na haƙura tun da har ta tsayar da wanda za ta aura. Allah ya sa ne haka har zuciyar taka." Umma ta faɗi haka ba tare da ta yarda da abin da ya ce ba. Yanda yake son Nawwara anya zai haƙura haka farat ɗaya? Shi kuwa sai faman murmushi yake har ya gama breakfast ya fita daga gidan. Alhamdulillah su Nawwara sun isa Kaduna lafiya, a gidan Baffa suka sauka. Da yake kuma Ammi tana gidan, Baffa ne da Inna suka ce ta yi zamanta a wurinsu ta ɗebe musu kewa. Haka suka zauna suna matuƙar ba ta kulawa sosai, idan ka ga Ammi lokacin ba za ka yi tunanin ta haifi su Nawwara ba. Su Baffa sun yi matuƙar farin cikin zuwan su Nawwara, kyautatawa sosai suka dinga yi musu. A haka suka kwashe tsawon wajen sati 2 a Kaduna.
Sun je gidan Anty Safiya, nan ita ma suka yi mata kusan kwana 3. Ita ma Anty Safiya ta fi son ta koma gidan Abdul Jabbar. Murmushi kawai ta iya yi, har ta gaji da amsa cewar ba za ta koma gidan shi ba. Kowa ya buɗe baki sai ya ce mata ta koma gidan Abdul Jabbar. Abba da Umma da Anty Sadiya da Fa'iza su kaɗai ne suke goyon bayan Nawwara ta auri wanda take so. Ta fuskanci Amminta ma gaba ɗaya ta nuna mata ita Abdul Jabbar take son ta koma gidan shi. Su haɗu su riƙe yaransu, ga shi daidai da twins sun fi son. Su haɗu su riƙe yaransu, ga shi twins ɗin su ma sun fi son dadinsu. Duk ta bi ta rikice, tunani ya yi mata yawa, ta rasa inda za ta sa kanta. Kawai sai dai ta duƙufa da addu'a Allah ya kawo mata mafita. Amma fa har cikin zuciyarta ta fi son auren Dr. Muhammad, hankalinta ya fi kwanciya da shi. Sai dai har yanzu ba ta ji son shi a zuciyarta ba. A haka suka cinye sati biyun suka dawo Kano. Ta tarar da Umma ta zage tana ta shirye-shiryen bikinta, duk wani abu da ya kamata ta yi ta yi. Abdul Jabbar ya daina kula Nawwara sam, ya fita daga harkar sha'aninta. Sha'anin gaban shi kawai yake, hankalinsa kwance. Ga shi kuma ya ƙi mayar da Jidda, har yanzu sai kwane-kwane yake yi wa Abba. Don shi fa har ga Allah daman ba son Jidda yake ba. Umma ce ta haɗa auren, ga shi kuma yanzu ba ta nuna mishi tana son ta koma ba. Don haka ya ƙyale zancen Jidda, musamman yanzu ba ta kiran shi ko text message ba ta turo mishi. Addu'a ya dage da ita Allah ya sa ma ta haƙura da shi. Komai nisan lokaci idan aka sa sai ya zo. A yau saura sati ɗaya bikin Nawwara da Dr. Muhammad. Duk wasu shirye-shirye an gama, an kawo lefe, ya haɗa mata kaya sosai masu kyau da tsada. Duk wani shirye-shiryen da za a gabatar sun gama shiryawa. Umma ta zage tana gyara Nawwara sosai, haka a ɓangaren Ammi da Anty Safiya su ma sun dage sosai wajen gyara Nawwara. Ta yi wani irin kyau, fatarta ta yi fresh kamar wata mai rayuwa a ƙasashen ƙanƙara. Kamar yau ranar Juma'a da safe wajen ƙarfe 9 na safe, Abdul Jabbar ne ya shigo fat ɗin Umma yana sanye cikin wata tsadaddiyar shadda fara sol ta sha aiki. Ya yi kyau sosai, ya sanya baƙin takalmi da hula, agogonsa ma baƙaƙe. Ya sanya farin gilas a fuskar shi, ya yi kyau sosai kamar wani ango. Fuskar shi shimfiɗe da kyakkyawan murmushi ya gaida Umma. Ba Umma ba, hatta Fa'iza da Nawwara sai da suka bi shi da kallo, don kyau kam ya yi kyau sosai babu ƙarya. Ga fara'ar da yake yi. Bayan sun gaisa da Umma, Fa'iza ce kaɗai ta gaida shi, ya amsa mata da murmushi a kan fuskar shi. Sannan yake sanar da Umma zai fita wani waje mai mahimmanci, sai yamma zai dawo. Da fatan alkhairi Umma ta bi shi, ya tashi ya tafi, suka haɗa ido da Nawwara, ai kuwa ya kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta kau da kanta, shi kuwa ya yi gaba a farfajiyar gidan suka haɗu da Abdulkarim, yana ganin shi ya buɗe baki zai yi magana. Da sauri Abdul Jabbar ya toshe bakin Abdulkarim yana waige-waigen bayan shi ya ce, "Sai ka tona min asiri ne? Haba Abdulkarim, ka bari idan muka bar gidan ka yi maganar." Abdulkarim yana dariyar mugunta ya ce, "To shi kenan, mu je, ka ga rana ta yi." Yana gama faɗin haka suka shiga mota, Abdulkarim ne yake driving, suka fice daga gidan. Bayan an sauko daga sallar Juma'a wajen ƙarfe 3 na rana, Abba yana zaune a falon shi. Umma tana zuba mishi abinci, wayar shi ta fara ringing, ɗauka ya tare da yin sallama. Shiru ya na 'yan mintuna yana sauraron abin da ake faɗa mishi. Nan take fuskar shi ta rine ɓacin rai maganar da aka yi mishi. Ƙarshe ya sa shi miƙewa tsaye yana cewa, "What? Don Allah da gaske kake faɗa?" Daga ɗaya ɓangaren aka tabbatar mishi da haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Abba ya gama faɗi kenan. Da sauri Umma ta miƙe ita ma tana tambayar abin da ya faru. Ganin ya ajiye wayar ya zube a kan kujera tare da dafe kai.
Dafa kafaɗar Abba Umma ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Abba, me ya faru, lafiya?" Da ƙyar Abba ya iya ɗago kanshi ya kalli Umma, idanun shi sun yi ja saboda ɓacin rai, ya buɗe baki ya fara magana yana cewa, "Wai kamar ni Abdul Jabbar zai mayar da ni ƙaramin mutum." Cikin kaɗuwa Umma take kallon Abba ta ce, "Me Abdul Jabbar ɗin ya yi?" Da Abba ya sauke numfashi kafin ya ce, Ashe fitar nan da ya yi da safen nan shi da Abdulkarim Kaduna suka tafi gidan Baffa. Ya je ya ce wa Baffa shi har yanzu yana son Nawwara, ƙaddara ce ta raba su. Ga shi wai mun ƙi goya mai baya ya aure ta har an karɓi kuɗin wani. Ya je ya cika shi da daɗin baki har ya amince, daman Maimuna ta fi son Abdul Jabbar. Don har ta taɓa yi min maganar na ƙi yarda da zancenta, don ni duk abin da Nawwara take so ni ma shi nake so. Shi ne Baffa ya ta faɗa wai gida bai ƙoshi ba za a kai wa waje. Cikin takaici Abba ya sauke numfashi sannan ya ci gaba da cewa. Shi ne bayan an sauko daga sallar Juma'a Baffa ya sake ɗaura mishi aure da Nawwara a karo na biyu. Sai bayan an ɗaura auren ne yake kira na ya sanar da ni. Yanzu don Allah ina zan kai kunyar yaron nan Muhammad, an karɓi kuɗin kayan shi da komai, biki ya rage yanzu fa saura kwana 7. Wallahi ba don Baffa ya ce kada na ƙara tada zancen ba da sai na ci mai mutunci. Kuma a yau ɗin nan sai na sa ya sake ta. Gaba ɗaya Umma ta rasa abin da za ta ce saboda tsabar takaici, daman tun da ta ga yadda yake ta dariya ta san akwai abin da ya shirya. Ajiyar zuciya ta saki tare da kama hannun Abba ta riƙe cikin muryar kwantar da hankali ta ce, Abba ka yi haƙuri, gaskiya Abdul Jabbar bai kyauta ba sam, amma tun da Baffa ya yanke hukunci sai mu yi haƙuri da hakan. Yanzu mai zan ce wa iyayen Muhammad da shi kanshi? Shiru suka yi kowa yana nashi tunanin, can Umma ta buɗe baki ta ce, Sai dai a yi musu bayanin komai kuma a ba su haƙuri. Shi dai Abba bai ce komai ba, ya zurfafa tunanin yadda zai ɓullo wa Dr. Muhammad ba tare da sun ji haushinsu ba. Da ƙyar Umma ta lallaɓa Abba ya ci abinci, ga shi sai faman gwada kiran wayar Abdul Jabbar yake but switch off. Ɗan banzan yaro, dole ya kashe waya mana, ya san abin da ya ƙulla ai. Ita dai Umma ba ta ce komai ba. A ranar Abba ya nemo Dr. Muhammad ya zo suka zauna, sai da ya yi mishi bayanin komai kafin ya sanar da shi abin da Baffa ya yanke. Ba ƙaramin tausayi ya ba wa Abba ba yadda ya koma lokaci ɗaya. Sosai mayar da auren Abdul Jabbar da Nawwara abin ya bugi Dr. Muhammad ba ƙaramin buguwa ba. Ganin yadda Abba ya dinga rarrashin shi tare da ba shi haƙuri ya sa shi ƙaƙalo murmushin dole ya ce, Kada ka damu Abba, ba komai, dama Allah ya rubuta wa Nawwara ba matata ba ce, Allah ya ba su zaman lafiya. Cikin tsananin tausayin shi Abba ya ce, Haƙiƙa Muhammad kai mutum ne managarci, ba zan so na rasa ka ba. Ina son in haɗa zuri'a da kai ko da ba a kan Nawwara ba, idan ka amince zan aura maka Fa'iza. Gaban Dr. Muhammad ne ya faɗi ya rasa abin da zai ce da Abba. Duk ya rikice saboda shi ba ya son Fa'iza, amma ba zai iya dubar tsakar idon Abba managarcin mutum bawan Allah ya ce ba ya so ba. Gumi ne ya tsatstsafo mishi a fuskar shi ya fara gogewa. Kada ka cuci kanka Muhammad, idan ba ta yi maka ba shi kenan, Allah ya haɗa kowa da mafi alkhairi. Cikin sanyin murya ya ce, A'a Abba, wallahi ni ne da godiya. Na amince zan auri Fa'iza, Allah ya ba mu zaman lafiya. Cikin tsananin jin daɗi Abba ya ce, Amin, haƙiƙa na ji daɗin abin da ka ce Muhammad, Allah ya yi maka albarka. Shi ma cikin murmushi ya ce, Amin Abba, na gode. Sun ɗan taɓa hira da Abba har Abba yana ce mishi zai zo gidan nasu ya yi wa iyayen shi bayani. Amma Dr. Muhammad ya ce ya bar shi da kanshi zai musu bayanin, ba wata matsala da haka. Ya yi wa Abba sallama ya tafi jikin shi a sanyaye. Ko da ya je gida ya yi wa iyayen shi bayanin komai ba su ji haushi ko kaɗan ba. Ai matan mutum kabarin shi, Allah ya tsara wa kowa matar shi. Fatan alkhairi suka yi, don haka suka ci gaba da shirye-shiryen biki. Da yammacin ranar Aminu ya zo gidan amma bai samu ganin Nawwara ba sai labarin da ya yi matuƙar girgiza shi. Umma ce da kanta ta sanar da shi komai, haka ya baro gidan jikin shi a matuƙar sanyaye. A hanya ne yana cikin tafiya a mota hankalin shi ya tafi wani wurin don baya kallon gaban shi. Bai Bai ankara ba ya ga ya kusan kaɗe wata mace tana sanye da hijab har ƙasa. Da sauri ya yi fakin tare da fitowa daga mota. Ya ƙarasa inda ta zubar da kaya yake taya ta kwashewa. Da sauri ya tsuguna ya taya ta kwashe kayan, a tare suka ɗago kai suka haɗa ido. Kowanne daga cikinsu sai da gaban shi ya faɗi lokaci ɗaya. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Sannu, don Allah ki yi haƙuri, ban kula ba, da fatan ba ki ji ciwo ba." A kunyace da murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "La, ba komai, kada ka damu, ban ji ciwo ba." Cikin farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, amma duk da haka ki shiga mota na kai ki gida." Zaro ido ta yi da sauri ta ce, "A'a, na gode, ai na zo gida ma saura kwana guda ɗaya." "Duk da haka ranki ya daɗe, ko kina jin tsoron kada na gudu da ke ne?" ‘Yar dariya ta yi sannan ta ce, "A haba, ba wani tsoro, tsoron lafiya? A'a, in dai da gaske ba kya son jin tsoro da gaske, to ki zo mu je don Allah." Ya dame ta ya sa ta yarda, amma da ƙafa suka ƙarasa gidan nasu. Har za ta shige cikin gidan da sauri ya tsayar da ita tare da cewa, "Ga shi za mu rabu ba ki faɗa min sunanki ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Sunana Hauwa, but ana kira na Jidda." "Wow, nice name, sunan mamana ne da ke. Saura contact ɗinki idan ba takura." Ta gaji da tsayuwa, so take ta shiga gida, don haka ta faɗa mishi ya sa a wayar shi. Sannan suka rabu zuciyar shi cike da tsantsar farin ciki. Tunda ya rasa Nawwara ga madadinta nan, insha Allah sai ya auri Jidda. Da haka ya ƙarasa gidan shi. Da dare misalin ƙarfe 9, Abba da Umma, Anty Sadiya sai Fa'iza, Nawwara da Salim cikin falo. Duk sun yi shiru suna sauraron me Abba zai ce idan ka ɗauke Umma da ta san komai. Gyaran murya Abba ya yi sannan ya ce, "Abin da ya sa na tara ku a nan ba komai ba ne, sai don Nawwara da Fa'iza ku yi haƙuri da abin da zan faɗa muku." Sai da ya yi ajiyar numfashi kafin ya ce, "Nawwara, a yau Abdul Jabbar ya je Kaduna wurin Baffa ya yi mishi daɗin baki ba tare da ɗayanmu ya sani ba, kuma Baffa bai neme mu ba, ya yanke hukuncin ya ɗaura miki aure da Abdul Jabbar. Sai bayan an ɗaura auren ne yake sanar mana. To ki yi haƙuri ‘yata, amma wannan karon zan sa ido sosai a zamanku, idan na ga yana rashin kyautata miki zan ɗau mataki babba a kan shi." Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa, murya na rawa alamar saura ƙiris ta fashe da kuka ta ce, "To Abba, na gode." "Yauwa ‘yata, Allah ya yi miki albarka, haƙiƙa ban ji daɗin abin da Abdul Jabbar ya aikata ba." "Amin Abba," Nawwara ta faɗi tana goge hawayen fuskarta. Girgiza kai Abba ya yi cike da tausayinta. Yarinya tana ganin jarabta kala-kala a rayuwarta, daga wannan sai wannan, amma insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Kallon Fa'iza ya yi sannan ya ce, "Ke kuma na yanke hukuncin aura miki Dr. Muhammad, don ba zai yiwu na yi ta zuba miki ido ba kin ƙi ki tsayar da wanda za ki aura. Don haka ku ci gaba da shirye-shirye, lokacin da aka yanke na bikin haka za a yi, babu ɗagawa." Daga haka ya sallami Nawwara da Fa'iza suka fita daga falon, aka bar Umma da Anty Sadiya suna cike da mamakin hukuncin da Abba ya yanke. Fa'iza ba ƙaramin kaɗuwa ta yi da wannan hukuncin da Abba ba, nan ta zube a kan gado tana kuka. Haka ma Nawwara ta zauna a kan kujera ta fashe da kuka, tana jin ina ma ita ce Fa'iza don ta yi dace da salihin miji. Kuka sosai suke babu mai rarrashin wani. Sai da suka gama cin kukansu sannan daga ƙarshe suka rarrashi junansu. Ranar a cikinsu ba wanda ya yi cikakkiyar rintsawa bacci tsakanin Nawwara da Fa'iza. Don haka washegari idanunsu sun yi luhu-luhu, duk ya kumbura saboda tsabar rashin bacci da kuka. Suna zaune a ɗaki kowanne ya zabga uban tagumi yana tunani. Ko wanka babu wanda ya yi. Umma ce ta shigo ɗakin, kallo ɗaya ta yi musu wani mugun tausayinsu ya kama ta. Da haka ta ƙarasa inda suke ta zauna a tsakiyarsu tare da dafa kafaɗarsu. Lokaci ɗaya suka juyo tare da rungume ta. Cikin muryar rarrashi da kwantar da hankali ta fara yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya a kan yadda da ƙaddara.
Har sai da jikinsu ya yi sanyi, zuciyarsu ta samu nutsuwa tukunna daga ƙarshe ta umarce su da su yi wanka, breakfast yana jiransu. Ba su daɗe ba suka fito falo har sun yi wanka. Kamar haɗin baki kowacce ta sa doguwar riga, ko make-up babu fuskarsu, daga powder sai lipstick.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.